Ta tashi daga yau, duk mai kishi, salamu alaikum. Marasu kishin ma ku yi musu huɗu ba su fahimta su gane cewa sabuwar Najeriya lokacin ta yayi, kuma yanzu za a yi ta. Abubuwan da suke addabar mu munin ya isa. Wanda suke sata su kuma sun ɗauka cewa wannan ita ce damar da suke da shi. Saboda haka muka tashi muka kewaya, muka duba duk sauran jam'iyyoyin nan da suke Najeriya, muka duba sauran ƙungiyoyi da suke Najeriya, muka duba halayya da kuma matsayin da muke ciki a yau. To a gaskiya mun iso nan da son Najeriya ne da tsoron Allah. Fatanmu shine cewa abubuwan da muka tsara, muka gani, muka ga shine yafi.
To, assalamu alaikum warahmatullah masu bibiyan mu da kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan kun kasance cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba a wannan shafi, mukan kawo watan duk abin da ya shafi harkoki na rayuwa, tun daga kan abin da ya shafi ilimi na addini, wayar da kan al'umma, wani abu na nishaɗi, wani abu na faɗakarwa, da duk wani abu da muka san dai zai yi wa al'umma amfani, mukan yi ƙoƙari mu kawo shi a wannan shafi namu mai albarka. To a yau idan kun biyo mu cikin wannan bidiyo, da yardan Allah muna ɗauke da wani taƙaitaccen bayani daga General Hamza Al-Mustapha, wanda shi wannan bayani yana da alaƙa da siyasa ne, to amma ba wai siyasan kai tsaye ba, yana da alaƙa da mu al'umma ne, domin su a karan kansu yanzu suna ganin sun yi nazari, sun kuma yi bincike irin wanda za su iya, watan sun fito da wata jam'iyya wadda suke gani a ƙarƙashin jam'iyya ɗin nan idan sun yaɗa manufofinsu kuma sun samu haɗin kan talakawa, to za su iya kawo sauyi ko sauye-sauye a wannan ƙasa tamu Najeriya. A duk wanda yake cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, kai da ma maƙotanmu wanda suke tare da mu, to duk wanda suke bibiyan abin da yake faruwa a Najeriya sun san cewa Najeriya ana cikin wani ƙangi, ana cikin wani yanayi. Duk in aka ce maka kana Najeriya kuma kai talaka ne, to zaman ta fa sai dai a yi haƙuri kawai. Musamman a wanda suke arewacin Najeriya, wanda kuma su ne suka fi yawa ma a Najeriya ɗin. Kowa ya ga yadda ƙasan take, musamman an dawo ɓangaren wato matsalar tsaro. Matsalar tsaro tana daga cikin babban barazana a Najeriya, kuma musamman arewacin Najeriya. Sannan su kansu shuwagabannin da muke tare da su ɗin, idan aka duba yanayin zalunci da suka sa a gaba, in dai aka ce yau kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne a Najeriya, to ɗan abu kaɗan sai ka ga an maka rashin adalci, an maka watan duk abin da ma baka tunani. Wanda duk abin da yake faruwa ɗin nan, idan aka sa ido aka duba, za a gani a iyakan talaka ne kawai abin yake ƙarewa. To su a yadda suka tsaya, suka tsara, suka yi bincike, suka yi nazari, suka tantance jam'iyyar da suka zo ta yanzu, suna ganin dukkan irin wayannan matsalolin, manyan matsaltsalu da ƙananun matsaltsalu, to suna ganin insha Allah za su iya ƙoƙarin su wajen idan an ba su haɗin kai, wato talakawan sun ba su haɗin kai, za su iya ƙoƙari wajen su ga sun kawo watan ƙarshen wannan matsatsalu da yardan Allah. To ba tare da mun cika ku da wani dogon bayani ba, za mu so mu sake muku bidiyon domin ji daga bakin su, sannan akwai wani ƙarin bayani ko haske sai mu zo kuma mu iya abin da za mu iya. Sannan kuma kuna da naku ra'ayin sai ku sa a comment section, domin shi al'amari irin wannan na social media sai ka ga abu kaman wasa amma ya je viral ta inda ba a tunani, kuma har saƙon ya kai inda ake buƙata. Kada a manta mana sharing wannan bidiyo. Idan kuma kuka fara ziyartar wannan shafi ba kuma na subscribe, to please ku danna mana subscribe. Mu je zuwa.
Ta tashi daga yau, duk mai kishi, salamu alaikum. Marasu kishin ma ku yi musu huɗu ba su fahimta su gane cewa sabuwar Najeriya lokacin ta yayi, kuma yanzu za a yi ta. Abubuwan da suke addabar mu munin ya isa. Wanda suke sata su kuma sun ɗauka cewa wannan ita ce damar da suke da shi. Saboda haka muka tashi muka kewaya, muka duba duk sauran jam'iyyoyin nan da suke Najeriya, muka duba sauran ƙungiyoyi da suke Najeriya, muka duba halayya da kuma matsayin da muke ciki a yau. To a gaskiya mun iso nan da son Najeriya ne da tsoron Allah. Fatanmu shine cewa abubuwan da muka tsara, muka gani, muka ga shine yafi, to shine dawowa ita wannan jam'iyya ta Social Democratic Party, wato SDP mai alamar doki.
Mu taru gaba ɗaya, musamman matasan Najeriya, mu haɗa hannu mu shigo nan, mu kafa wata sabuwar daula wacce za ta ba dukkan matasan Najeriya nan dama, kudu da arewa, gabar da yamma, mu san cewa ba mu da wani gida sai wannan. Jama'a 'yan Najeriya, a yau ina muku magana da babban murya. Mun kewaya cikin ƙasar nan bisa ƙauna da kuma damuwar halin da muke ciki. A tsakaninmu da wanda ya halicce mu, a matsayinmu na 'yan Najeriya, akwai abubuwan da suke na damuwa ne ƙwarai da gaske. Ganin cewa wannan ƙasar Allah ya riga ya yi ta mai arziki, mai albarka. Wannan ƙasar Allah ya riga ya yi ta ƙasa ce wacce take ɗauke da abin da manya-manyan ƙasashen duniya da suke jin su ne na farko da ba su da shi. Ƙyashin Najeriya ake yi, saboda haka a cikin bincikenmu mun ga cewa waɗansu mutane daga waje na waɗansu ƙasashe da kuma waɗansu gurɓatattu a ƙasarmu su suka haɗa kai suke mai da Najeriya baya a kulliyomi. Ɗan Najeriya mutum ne mai daraja, ko shi ko ita ko dukkanmu masu albarka ne, masu daraja. A yau idan muka tsaya muka duba Najeriya, to lalle abubuwan kunya suna tare da mu. Da abin da suke tare da mu shine ganin yadda cewa babu tsaro, babu abinci, babu kuɗi, babu wuta, babu damar ma samun abin da za ka yi ka rayu. Kai mai gida ba ka da abin da za ka ciyar da iyalinka, yara ba makarantar da za su je. Daga kewaye-kewayen da muke mun ga yara suna zuwa makarantu da yake babu aji, babu rufi, guri ne matattarar macizai, yara suna zuwa su dawo da sunan makaranta, malaman ma babu, babu kuma kuɗin da za a ba su. Abubuwan da suke addabar mu munin ya isa, wanda suke sata su kuma sun ɗauka cewa wannan ita ce damar da suke da shi. Saboda haka muka tashi muka kewaya muka duba duk sauran jam'iyyoyin nan da suke Najeriya, muka duba sauran ƙungiyoyi da suke Najeriya, muka duba halayya da kuma matsayin da muke ciki a yau. To a gaskiya mun iso nan da son Najeriya ne da tsoron Allah. Fatanmu shine cewa abubuwan da muka tsara muka gani muka ga shine yafi, to shine dawowa ita wannan jam'iyya ta Social Democratic Party, wato SDP mai alamar doki. Mu taru gaba ɗaya, musamman matasan Najeriya, mu haɗa hannu mu shigo nan, mu kafa wata sabuwar daula wacce za ta ba dukkan matasan Najeriya nan dama, kudu da arewa, gabar da yamma, mu san cewa ba mu da wani gida sai wannan. Saboda idan muka tsaya muka ce za mu bi masu ba da kuɗi da yaudara da masu amfani da sunan Allah ko da addinai suna zaluntar mutane, suna yin ƙarya domin aljihunsu kawai, to lalle idan 2027 ta zo ta wuce muna cikin da na sani. Da na sani na akubar da za mu sake shiga, da na sani na tashi tsaye a ƙafafunmu mu riƙe gaskiya, mai gaskiya, mu ceci kanmu da kanmu da sunan Allah. Wannan shine a namu shawarar cewa tun da yake akubar ta yi yawa, tun da yake azzalumai na wurare da dama, to ku matasa da ku ike ku kuka fi kowa yawa, ku tashi tsaye, ku shigo wannan jam'iyya. Daga ko ina kuke, gabar da yamma, kudu da arewa, lokacin shigar yayi, lokacin ƙwatan 'yancinmu yayi, lokacin sanin haƙƙinmu yayi, lokacin sanin cewa a haɗa kayya ta kanmu da kanmu ita ce za ta kawo wata manufa daban wacce shi ne mafita. Mu zanto abin alfahari a kanmu da kanmu, ƙanananmu da za su taso nan gaba, haka kuma a gaban Ubangijinmu. Tafiya da ba ta da yaudara, tafiya da kuma jam'iyya da muka gano tana da shugabanni masu kishi, masu ƙaunar Najeriya, masu son matasa, masu son ci gaban Najeriya da muka gani muke da su a yau. Ga ciyaman ɗin a gefe na. Shi wannan mun gode Allah da samun irinsu, wanda yake samun irinsu da wuya a ce suna jagorancin jam'iyya. So a yau, a dan ayyukan da muka ɗauka muka yi gabar da yamma, kudu da arewa, kowace jam'iyya mun bi mun ga halayyata, mun karanta matakansu, mun karanta kuma mun duba tunanin waɗansu cewa idan wani zaɓe ya zo suka ba da kuɗi, suka yi yaudara, suka cuci mutane, lalle Najeriya za ta shiga a ƙubar da ba haka ba. Saboda haka da yake Allah ya riga ya sanar da mu, so lokaci ya yi.
A shiga jam'iyyar ko ina kuke, ko ina muke, a shiga, a tashi tsaye, a tashi da sabuwar aƙida. Fatanmu shine Allah Ubangiji ya ba mu dama. Shi ga a gefe na biyan gwamna ne na Jigawa na da kuma sanato. Na san kun sani halayya irin tasa. To da irin wannan mutane muke tafa da su, masu tsoron Allah, masu kishi, masu son talaka, masu kula da talaka, ba dan a gani ba, ba kuma dan a yaba ba, a'a, sai so don Allah. To irin waɗannan shugabanni muke nema a wannan lokaci. Kowace jiha a Najeriya, ko a ina kake, in dai kana da kai mai kishi ne, to ba ka da wata jam'iyya sai SDP. Ka shiga SDP nan mu haɗa hannu gaba ɗaya, kuma mu dakatar da duk wani wanda yake jin kuɗinsa da za su bayar ya mai da mu bayi, ya mai da mu shashashai. Wannan lokacin wannan ƙaryar ta wuce. Wani lokaci ne yanzu da za mu yi amfani da hankalinmu, da za mu yi amfani da tunaninmu, da mutuncinmu, da darajarmu da Allah ya ba mu, mu ƙwato ta, mu tsaya kan haka, saboda sauran ƙasashen Afirka da duniya ma ta koya. Najeriya tana daga cikin ƙasashe 10 masu arziki. A yau mu ne na 10 a mafi talauci a duniya. Wannan babban magana ce. Manyanmu, musamman waɗanda suka samu dama amma suka wulaƙanta Najeriya ta koma haka, a bar takawa, a bar wulaƙanta a idon duniya. Mu a wurinmu abin damuwa ne, ba ma a idon bani Adam da aka cuta ba, mu 'yan Najeriya da 'yan Afirka, a'a, a gaban Ubangijinmu. Lokaci ya yi da za a jawo Najeriya daga cikin wannan taɓo mai dattin, mu tashe ta, mu wanke ta, ta koma gurbinta na 10 a idon duniya. Sai kun shigo wannan jam'iyya ta SDP, Social Democratic Party. Fatan mu cewa daga yau tafiya ta tashi. Daga yau duk mai kishi, salamu alaikum. Marasu kishin ma ku yi musu huɗuba su fahimta su gane cewa sabuwar Najeriya lokacinta ya yi, kuma yanzu za a yi ta. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya albarkaci Najeriya.
To masha Allah, wannan shine a taƙaice muhimman bayanai kuma gamsassu daga shi wannan ɗan takara ko kuma mai kira zuwa ga wannan jam'iyya, wato General Hamza Al-Mustapha. Da fatan kun ji daɗin kiraye-kirayen shi kuma an samu fa'idantuwa. Allah ya sa kuma abin da suke zuwa gare shi ɗin ya zama gaske, domin ita Najeriya nan ba abubuwan da ba a gani. Da farko, kamar yadda da aka gaskata Buhari 100% ba a taɓa tunanin za a samu matsala a mulkin shi ba, sai ga shi an samu gagarumar matsala. Wasu na ganin cewa ai bai da kuɗi ne, ai kaza kaza ne. To sai ga mai wanda ake ganin yana da kuɗin ma ya karɓa. Sai ga shi matsalar ta ƙaru akan na Buhari. Wato ina nufin Bola Tinubu. Shi yana da kuɗin gashi, amma kuma sai matsalar ta ƙaru akan na Buhari. To kafin waɗannan mutum biyu ɗin, Buhari da Bola Tinubu ma, abin da ake fama kenan. Sai ka ji wannan in ya hau sai a ce ai dama kaza ne, sai ya sauka sai wannan ya hau sai a ce dama kaza ne. Kullum dai ga mu nan Najeriya. Ba za mu ce babu ranar da Allah zai sauya mana ba, muna fatan Allah ya kawo mana wannan lokaci, amma dai abin dai to sai an ƙara zage dantse kuma an yi addu'a. An kuma yi ƙoƙarin gyaruwa gabaki ɗaya, tunda matsalan ba iya shugabannin kaɗai ba ne, mu ma talakawan muna da kalan namu matsala. To da fatan dai Allah zai ji ƙanmu, zai taimake mu. Allah ya haɗa mu da shugabanni na gari, ya sa mu ma mu zama watan al'umma na gari wanda za mu yi biyayya akan abin da ya kamata. Mun gode kuma na sharing ɗin wannan bidiyo. Assalamu alaikum. Za mu bar ku a nan gurin.